Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Sunusi Musa daga nan cikin birnin Zaria. A wannan hoto shi ne Ibrahim Adamu, wanda sarkin Kerawa ce, wanda Kerawa gari ne mai ɗimbin tarihi kuma gari ne da daɗe. A larban nan da ta wuce sati 5 kenan daidai, wanda 'yan bindiga sun haɗu da shi sarki zai tafi wajen gaida hakimi na a Rigacikun, ko in ce hakimi na Igabi, wanda yana kan hanyar shi ne tsakanin Kerawa da babban hanyar da za ta ɗauka zuwa Galadimawa. A waɗannan ɓarayi masu sata mutane 'yan bandit ɗin suka buɗe ma motan shi sarkin wuta, a inda suka harbi kamar mutum biyu haka, amma dukkan su waɗanda aka harba ɗin suna nan asibiti ana kula da su. Shi kuma sarkin suka wuce da shi bayan sun yayyaga kayan kusan duk kayan da ke jikinsa, domin tun a ranar da rigan sarki da rawaninsa tare da sauran wando wanda dogon wandonsa duk an ɗauko a wurin. Muna tsammanin sun tafi da sarki ko da akwai sutura a gare shi ba za ta wuce gajeren wando da suwaita ba. A suka tafi da shi, ana ta ƙoƙarin addu'o'i tare da yin magana da su, suka ce sai an ba da miliyan 20, inda a kusan kwana biyun nan suke maganar a basu naira miliyan 10. An taya musu su yi haƙuri saboda yanayi da ake ciki, kuma wannan mutum ba wani abin nan ne suka ɗauka mai kuɗi ba, aka taya musu har naira miliyan 1 dai. To yanzu dai ƙarshe dai cikin waɗanda suke tare da sarkin a can da Allah ya kubuto da wasu, sun ba mu tabbacin cewa a ajiyan nan sun kashe sarki. Shine nake muku wannan bayani. Allah ta'ala ya ji kan sarki, Allah ya masa gafara. Ni ɗin amini ne ga shi wannan sarki da wannan waƙi'a ta faru da shi. A mutumin kirki ne, muna al'amari na wato mutunci ƙware da gaske, ƙware da gaske, yana mutunta ni da karrama ni. Kuma ga abin da Allah ta'ala ya jarabce mu da shi game da sarkin Kerawa, a Malam Ibrahim Adamu, Allah ya masa gafara. Kuma ina godiya gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.